Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
An janye 'yan sandan kwantar da tarzoma masu gadin tsoffin jami'an gwamnati a Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Hukumar 'yan sandan Najeriya ta janye jami'anta na kwantar da tarzoma wanda ke aikin kare wasu tsoffin jami'an gwamnatin ƙasar, ciki har da mai gadin mai ɗakin tsohon shugaban Najeriya Aisha Buhari da Mamman Daura da mai gardin Gyaɗi. Sauran waɗanda abin ya shafa sun haɗa da sakataren gwamnatin tarayya tsoho Boss Mustapha da Iyorchia Ayu, tsohon shugaban majalisar dattawa. Gidan talabijin na Channels, wanda ya rawaito wata sanarwa daga hukumar rundunar 'yan sandan ƙasar, tana cewa umarnin ya fara aiki nan take. A cewar sanarwar, wannan mataki na zuwa ne a ci gaba da tantance da sake tsara bayanan tsaro da rundunar 'yan sandan Najeriya ke yi. Hakan kuma na nufin inganta jami'an 'yan sandan da ake aikiwa da kuma tabbatar da yin aiki da kayan aiki yadda ya kamata don shawo kan ƙalubalen tsaro da ake fama da shi a ƙasar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.